Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha. A yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Kyakkyawar Alaƙa. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin wannan littafi ya kunsa na Kyakkyawar Alaƙa. Kyakkyawar Alaƙa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Daddaɗar iska ce mai cike da ni'ima take kaɗawa, wacce duk mahalukin da yake cikin garin matakar yana da cikakken lafiya za ta yi masa daɗi, musamman da yake garin Ningi gari ne mai manyan bishiyoyi. Idan har iska ta kaɗa ko ina ma ni'ima ce gaskiya. Allah ya wadata garin Ningi da sanyi mai ratsa jikin mutum. Yan mata ne guda huɗu suka tafi a hanyar su ta komawa gida daga rafi, kowace ɗauke da bokitin ruwa idan ka cire ɗaya a cikin su, wacce daga ita sai yar kara a hannunta tana wasa da shi. Gugun ta daure da ɗan kwalinta ta ci ɗan mara da shi. Gashinta na asalin bafin latana wanda ya sha tufka gaba ɗaya ya sauko a gadon bayanta. Fuskar nan cike da ɗigo-ɗigo na kwalliya. Duk cikin su shigarta ta fi tasa kyau da kuma daraja. Tafa suke suna hira cikin nishaɗi suna dariya tamkar ba su taɓa sanin wani abu shi matsala ba. A haka har suka shigo cikin garin sosai. Sun yi nisa kaɗan ta kusa da ita ta taɓo ta cikin raɗa-raɗa ta ce, "Ga mutumin ki can. Dama yana garin nan." Jin haka gaban ta ya faɗi. Ta yi saurin kai duba ga inda ya hana su ke mata nuni. Jingine yake jikin bishiya, ya sha ƙananan kaya na 'yan gayu. Jeans blue da t-shirt brown, idanuwa ɓoye cikin baƙin gilashi. Sai hira suke da ɗan waziri ana taɓawa. Ta saukar da kanta ƙasa, ƙirjinta na ƙara kaimi wajen bugu. Abin ya zo kenan. Ai fa yanzu ba mu da ikon ganin ki dan takurar nan ya zo. Cewar ta kusa da Yohanasu Asiya tana turo baki. Ita dai bata ce komai ba, sai can ta dago tare da duban su ta ce a sanye, "Ku zo mu fita ƙofar baya." Tana gama faɗin haka bata jira cewar su bata juya. Sai dai kafin ta ankara bata ji muryar ɗan waziri ya rattaba mata kira. Salma! Wani tarin takaici ya cika ta, dole ta sa ta juyo ba don tana so ba ta amsa tana duban sa. In kiyaye mata da hannu alamar ta zo. Sun ta fara tafiya kanta a ƙasa, su kuwa abokan tafiyar ta na suka yi gaba bayan sun kwashi gaisuwa cike da ban girma. Durƙusawa ta yi a gaban ɗan waziri ta fara gaishe su a ladabce. "Ban hana ki bin waɗancan rafi ba, ko so kike a zage mu? Wannan ɗamarar da kika yi ta mecece? Gashin ki a buɗe, ke yanzu hakan bai baki kunya ba?" Hamma ɗan waziri ya dira maganar yana aika mata wata uwar harara. Kasa cewa komai ta yi sai kawai ta shiga murza ido da yatsa, sai sannan ta ji kunyar yawo ba kallabi. "Kin yi shiru?" Ya kuma jefa mata tambaya. A dole Salma ta tattaro natsuwarta ta soma magana. "Ka yi haƙuri Hamma, ai fa idan har wannan ne kin iya." Hamma Yarima, ina yini, an zo lafiya? Ta faɗa kanta a ƙasa. Ko daga kai bai yi ba balle ya kalle ta. Asali ma ci gaba yayi da daddanna wayarsa hankali kwance. Sosai rashin amsar da Yarima bai yi ya daki Hamma ɗan waziri. Dan a duniya yana son Salma, yana kuma jin daɗi idan aka kula ta. Haka idan aka wulaƙanta ta yakan ji kunci a ransa. Ita ma jin bai ce komai bai sa ta miƙe gaisu gwiwa a sake ta duba Hamma ɗan waziri idanuwanta raurau ta ce, "Na tafi." Kallo ɗaya ya yi wa ƙanwar tasa ya fahimci damuwarta. Take ji tausayinta ya kama shi. A sannan ya gyaɗa mata kai ya ce, "Shikenan, idan na shigo za mu yi magana. Kar ki ƙara fita a haka ba kallabi, kada kuma na ƙara ganin ki da ɗan mara." "To Hamma," ta amsa a hankali tare da gyaɗa kai, sannan ta juya tana warware ɗamarar ta yafa ɗan kwalin akanta. Cikin sauri sauri ta bar wajen zuwa cikin gida. Kallon kasa kasa Yarima ya yi mata, gaba ɗaya yarinyar haushi take bashi, dan Allah zai bar ta wai a haka har karatun boko ta yi. Idan ma ba kuskuren ji yayi ba har cewa aka yi ta yi kandi, amma ji ta yanzu kamar ba jinin sarauta ba. Ya saki tsaki a ƙasan zuciyarsa. Da sauri Hamma ɗan waziri ya dube shi, amma ganin yadda ya haɗa rai sai kawai ya basar suka ci gaba da hirarsu. Ita kam Salma bata zame ko ina ba sai ɓangaren Hajja Cubado, wacce ta kasance uwar gidan Sarki Abdulkarim. Da zazzakar muryarta ta doka sallama. Hajja da ke zaune a rantsatsaitan falon ta kuyangu biyu suna matsa mata kafa ta amsa cike da sakin fuska. "Wa alaikum salam ummu na Salma, daga ina haka da yammaci?" Ta ƙarashe maganar tana jawo Salma jikinta. "Hajjata, daga rafi nake, na je raka su Asiya."
Oh Allah, ita dai Salma ba ta gajiya da zuwa rafi ko? Shagwaba fuska ta yi ta ce, Allah Hajja, idan na je wajen rafin ina jin nishaɗi ne. Ai wallahi Hajja, haka Salma take kullum zuwa rafi. Ni mamaki take bani. Amina da ke shigowa falon ne take magana. Ai kuma gara ita domin tana son jama'a. Ke kam halinki ai sai ki. Hajja ta dara maganar tana ɗan hararar Amina. Kai Hajja, ni na lura baki son laifin Salma. Amma tsakani ga Allah, a matsayin mu na 'ya'yan sarki sai ta riƙa zuwa rafi. Salma bata ce komai ba domin ita ɗin ba mai yawan surutu ba ce. Sai Hajja ta ba Amina amsa da i ta je ɗin zuwa rafi ai ba wani abu ba ne. Ku dai da kuka ɗauki kanku da nisa ku yi ta yi. Ke Salma, tashi ki shiga ciki, Allah yi miki albarka. Amin Hajja ta, na ga Hamma Yarima da Hamma ɗan Wazira a ƙofa. I ɗazun ya iso, tashi maza, kin san yau akwai babban taro. Ta buɗe baki da niyyar amsawa ta ji sallamar Hamma Yarima da Hamma ɗan Waziri. Wani kallo da Yarima ya aika mata da shi sanya jikinta mutuwa, ta nemi duk wani kuzari ta rasa. Limshe ido ta yi cikin wani irin yanayi, a hankali ta miƙe tana niyyar barin falo. A'a, ina zaki je Salma? Hajja ta yi tambayar da ɗan mamaki. Ciki zan shiga fa Hajja, Salma ta bata amsa. Ga Hamma Yarima, ba ku gaisa ba. Hajja, mun fa gaisa da su a ƙofa, ki tambaye su. Ta dira maganar kamar za ta yi kuka. To kuma menene abun ɓata fuska? Haba Hajja, mun shigo a maimakon ki kula mu kin biye wannan yarinyar. Yarima ne yake magana amma sai ka rantse da Allah ba shi yake yi ba, domin hankalinsa na kan wayar hannunsa. Kai, ni fa ba na son irin halin nan naka. Idan ban kula Salma ba, wa kake so na kula? Tashi ka tafi idan ka gaji. A ɗan zafafa ta yi magana. Murmushi ɗan Waziri ya ce, Hajja mai Salma, Allah ya ba ku haƙuri. Amin. Al'amin kenan, kai kana da fahimta, shi yasa nake jin ka a raina. Amma shi wannan ɗan zafin kan idan ya iso gidan nan baya da buri sai yana takura ma yara, musamman Salma. A yi haƙuri Hajja, ita ma Salma wani lokacin sangarta na damunta ba. Ku tashi ku tafi, na gode da gaisuwar. Cikin faɗa take magana. Shiru Yarima yi domin ya san saboda shi Hajja ta fitattake su tana wannan faɗan. Ya rasa dalilin da kullum suke samun matsala da Hajja ta dalilin Salma. Miƙe waye jiki babu gwari yana faɗin, Allah ya ba Hajja haƙuri, ba nufi na saba miki ba ne. Ko ɗago kai Hajja ba ta yi ba balle ya sa ran za ta amsa. Hasali ma hira take yi da ɗan Waziri. Batarsa bai zame ko ina ba sai ɓangaren Yawuro da ƙannansa ya fara cin karo, gaba ɗaya suka fara kwasar gaisuwa. Amsa ɗaya yake ba su shine lafiya, da irin yanayin da ya shigo yake amsa masu. Yawuro da ke kishingiɗe ta amsa masa sallamar fuskar sasake da annashuwa ta ce, barka da shigowa magajin sarki, takawar ka lafiya ɗan gidan Yawuro da Waziri. Ya gaggawar faɗa min mai ya ɓata wa magajin sarki rai dan jin daɗin kirarin da Yawuro ta yi masa har bai san lokacin da murmushi ya kubce masa ba. Zama ya dab da kafanta yana gaida ta cikin girmamawa. Lafiya lau magajin sarki, fatan an zo lafiya, ya hanya? Hanya alhamdulillah Yawuro ta, ya bata amsa cike da ladabi. Hira suka shiga yi abinsu cikin sha'awa bayan an cika masa gaba da abin motsa baki. Suna cikin hira ne ya ɗan Waziri ya zo ya zauna kusa da Yarima yana faɗin, iye ma ɗan gidan Yawuro, yanzu duk wannan alatin kai aka haɗawa. Yarima bai yi magana ba sai Yawuro da ta yi masa harara tana faɗin, yauwa shugaban masu surutu, kai ma zauna, ai dama na san kuna tare, ko kun girma. Murmushi Yarima yayi ya ce, Yawuro, ai komai ya kusa zuwa ƙarshe fa, ke dai ki yi mana addu'a. Kullum cikin yanta muke, ka ga magajin sarki, ka yi azama ku gama kar a riƙa jiran mu. Allah ya sa waccan shagwababbiyar ta gama shiryawa. Karamin tsaki kawai Yarima ya ja domin gaba ɗaya ya tsani a yi masa maganar mutum ɗin nan. Yawura, ai yanzu na baro za ta shirya, mu ɗin ma daga can za mu nufa, to sai ku ba da himma. Sassan Hajja kuwa, Salma na shiga ɗakin kwananta, a maimakon ta shiga wanka kamar yadda Hajja ta buƙata, sai zubewa ta yi akan rantsetsen gadonta tana furta wash. Lumshe daradaran idanuwanta ta yi tare da buɗewa a hankali ta sauke su kan ƙaton fix ɗin da ke manne jikin bangon. Tsira masa ido ta yi kamar yau ta fara ganin sa, kaf zuri'arsa ba ta taɓa ganin mai kyau irinsa ba. Domin shi komai nasa na asalin Fulanin ne, inda ya bar shi ba inda ya bar shi. Sai ta ji tana son ƙaryata wanda suke cewa tana kama da shi, don ita ko kaɗan bata ga ta inda yake kama da ita ba.
Duk da ita ɗin ma fara ce, amma ta san shi kyau shi na musamman ne. Hannunta ta ɗaura saman ƙirjinta yadda yake bugawa a hankali. Akalla ta share mintuna kusan 15 a kwance ba tare da ta sani ba. Asali ma ta manta da wani maganar mutum. Wace ce Salma? Salma matashiyar budurwa 'yar shekaru 16. Fita ya ce wajen Alhaji Abdulmumin wanda ake kira Waziri da Hajiya Aisha wadda ake kira da Yawuro. Salma ita ce ya ɗaya mace da iyayenta suka haifa. Duk yayyanta maza ne. Babanta Abdulmumin ƙani ne a wajen Sarki Abdulkarim, Sarkin Ningi. Abdulmumin da Sarki Abdulkarim 'ya'yan wane da na ƙani. Sarki Abdulkarim ya gaji sarauta ne a wajen mahaifinsa wanda ya mutu shekaru 30 baya. A lokacin mahaifin Waziri Abdulmumin shine ya yi wa sarki wancan waziri. Babu jama'a tsakanin shi ma Allah ya yi masa rasuwa. Tun kafin rasuwar tsohon sarki da kansa ya nema wa Abdulkarim da Abdulmumin matan aure, 'ya'yan limamin garin wanda suka kasance 'ya'ya ne da kanwa, Hawwa'u da Aisha. Sarkin yanzu Abdulkadir shi ya auri Hawwa'u yayin da Waziri ya auri Aisha. An yi auren babu daɗewa Allah ya amshi kwanan sarki da waziri, inda bayan rasuwarsa aka naɗa Abdulkarim a matsayin sarki, shi kuma Abdulmumin a matsayin waziri. Sai ta suka shekarar da yin aure Allah bai ba su haihuwa ba. A cikin shekara ɗaya da rabi ne Hajja Cibaɗa, kamar yadda jama'ar gidan suke kiranta da shi, domin suna ne na girmamawa a al'adar Fulani, ta samu ciki. Kar ku so ku ga murna da farin ciki da wannan zuri'a ta shiga. Sosai Hajja ta samu kula a wajen ahalin gidan, babu ma kamar Yawuro da take ji kamar cikin a jikinta yake. Kwance tashi har Allah ya sa ranar haihuwa ta zo, inda Allah ya sauƙi Hajji lafiya ta samu katon ɗanta wanda ya ɗauko asali da kyau irin na Fulani. Ranar suna yaro ya ci suna Hafiz wanda ake masa lakabi da Yarima. Gagarumin taro aka yi wanda ya burge kowa. Tunda aka haifi Yarima, Yawuro ita ke kula da shi, komai ita ke masa. Ita ta fara kiransa da suna magajin sarki. Wata 5 tsakanin Yawuro ta haihu ita ma ɗa namiji mai suna Al'amin, ana kiransa da ɗan waziri. Yarima da ɗan waziri tare suka taso. Hajji Cibaɗo ta fi kula da ɗan waziri fiye da Yarima domin ɗan waziri akwai sanyin hali da sakin fuska. Saɓanin Yarima da kullum fuska ɗaure da Yawuri da ɗan waziri kawai yake hira, sai ko iyayensa maza. Bayan haihuwar su Yarima, Hajja Cibaɗo ta haifi su Khadija, Hafsa, Amina da Suhaila, yayin da Yawuro ta yi ta haifan maza Habibu, Umar da Usman, sai Ummu Salma ƙarami Aliyu. Tunaka aures da Gimbiya Khadija da Hafsa. Hajji tana da kishiyoyi uku, kasancewar kowa dai ya san sarki baya zama da mace guda, amma duk cikin matan Hajji ce tauraruwa.
Tun da aka haifi Salma, Hajji take nuna mata tsananin ƙauna, domin ita Hajji da kanta ta zaɓa Salma suna, ita ke kula da duk lamarinta. Tun kafin a yaye da Salma ta koma ɓangaren Hajja. Salma ta samu kyakkyawar tarbiyya, ga ta bata da kyaliya, tana da son jama'a, bata ɗauki kanta a wanta mai matsayi ba, duk da ta fito cikin gidan sarauta kuma yar gata gaba da baya, musamman wajen Hajja da mai martaba. A wannan shekarar ta kammala secondary school ɗinta, kuma tuni ta yi sauka, kuma ta haddace littattafai da dama. Nutsatsiya ce kuma kyakkyawa mai cike da ƙwarjini. A al'adar a gidan sarki maza suke zurfa karatun boko, yayin da mata iyakarsu secondary, shi yasa tunda Salma ta kammala secondary bata samu ci gaba da karatun ba. Zaune akan wata kujera irin ta alfarma, kyakkyawan farin tsoho ne mai cike da haiba da kurjini. Gefensa na dama wani ne mai kama da shi, sai dai bambancin shekaru, amma kai ga gani kasan yan uwa ne irin na jini. A gefensa na hagu ko Yarima ne da ɗan waziri suke zaune. Gaba kaɗan Hajja ce da Yawuro, sai sauran yaran da ke zaune a babban ɗakin da ake yin taruka masu muhimmanci. Gaba ɗaya ahalin gidan suna cikin ɗakin idan ka ɗauke mutum ɗaya. Duk sun yi shiru suna sauraro daga sarki. Babu Waziri ne duba Amina ya ce, "Amina, ina Salma ne?" "Baba, tana ciki, ban san me take yi ba." "Je ki kira ta, ya za ta maida mu shashashai? Kullum idan za a yi taro ita ce ƙarshen zuwa, sai ka ce ita ta haife mu, ba mu ne muka haife ta ba." "A'a Waziri, a yi wa Salma haƙuri, ka san da yadda take, kila shiryawa take shi yasa." "Shiryawa? Wani irin shiryawa ne sai yanzu bayan ta san akwai taro? Kai Waziri, ka yi haƙuri, Salma dai yarinya ce, dole sai ana haƙuri da halayyarta." Wannan magana ta fito ne daga bakin sarki, dole kowa ya shiru domin sarki ya rufe bakin maganar. Amma fa tabbas Yarima ya cika yayi tam a ransa, ya ƙudur sai ya saba mata fiye da tunani tunda ta bata mata lokaci.
Haka Yawuri tana jin haushin yadda kullum idan za a yi taro Salma ke bata wa mutane lokaci. Gayi babu damar yin magana, yanzu sai a hau kare ta, sabanin Hajja da ko a jikinta. Sallama ta yi cikin sanyin murya, sai mutum ya saurara da kyau sannan zai ji. Da sakin fuska mai martaba ya amsa, "Barka da isuwa, Ummu na Salma." Tsugunawa ta yi tare da da kowa, sannan ta isa kusa da Hajja ta zauna tana faɗin, "Barka da hutawa, Hajja ta. Yauwa 'yar gidan Hajja, an fito lafiya?" "Lafiya lau." Taɓa Hajja amsa tana ci gaba da lura da kallon da suke aika mata da shi. Ita san ba ta su take yi ba, shi yasa bata damu ba. Yaya dan Waziri ya buɗe taro da addu'a kamar kullum, sannan Babu Waziri ya faɗi makasudin taron wanda ya yi sanadin buguwar ƙirjin Salma da Yarima a lokaci guda. Wai mai sarki ya ce ne da har gaban Salma da Yarima ya faɗi? Jikin Salma ne ya ɗauki rawa kamar mai jin sanyi. Ganin haka, da sauri Hajja ta jawo ta jikinta tana mai sanyaya murya, "Ki natsu Salma, karki yadda ki abin da zai ɓata ran iyayenki." A hankali ta saki ajiyar zuciya, sannan ta zame ta kwanta jikin Hajja, idan ta lamshe sai sauke numfashi take yi. San Baba Waziri bai ma kula da wani hali da Salma ke ciki ba. Hasali ma ci gaba da maganar sai, kamar yadda na fara bayani a farko shine, ni da ɗan uwana mun yanke shawarar haɗa auren Ummu Salma da Yarima, haka kuma Amina da Hamman ta ɗan Waziri. Har dai yanzu muna nan akan al'adar mu ta iyaye da kakanni, biki nan da kwana 30. Ya dira maganar fuskar sa cike tam da zallar farin ciki. Haka shi ma mai martaba wani kyakkyawan murmushi ne kwance a fuskar sa, domin wannan buri sun daɗe da shi a zuciyoyinsu. Balle kuma Hajjatu Baɗo da kasan ta fi kowa farin ciki, sai dai ba ta wani nuna a fuska ba domin sanin halin 'yan rigimarta. Hamma ɗan Waziri shi har ya kasa ɓoye farin cikinsa, haka sauran ƙananan su duk sai annashuwa ke fita a fuskokinsu. Saɓanin Hamma Yarima da tun da ya dukar da kansa ya kasa ko da ɗagowa, domin a ganinsa an gama kashe masa rayuwa, a rasa da za a haɗa shi sai da wannan ƙaramar yarinyar da bata san waye ba. Nauyin ajiyar zuciya ya sauke, da ƙyar ya iya gayyato wani murmushi wanda har gara zubar hawaye da shi, ya ce, "Allah ya ƙara wa sarki lafiya tare da Baba Waziri. Mun ji daɗin zafin ku, Allah ya tabbatar da alkhairi." Hamma Yarima kenan shine yayi wannan magana. Sosai kalamansa sun yi wa kowa daɗi, don haka cikin sauri suka amsa da amin. Bayan ya gama ne shi ma Hamma ɗan Waziri ya yi haka. Hajja da Yawuro wacce ta cika da farin cikin wannan haɗi, domin irin son da take yi wa Hamma Yarima baya misaltuwa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.